Wa ba'd, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To kamar yadda muka sani, addini saƙo ne wanda Allah ta'ala yake aikowa manzanni lokaci bayan lokaci. Menene dalilin aiko manzanni? Allah maɗaukin sarki yana cewa rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusul. Manzanni mubashirina masu bushara ne liman amana, ga wanda ya imani, bil jannati, da aljanna, wa munzirina, kuma su masu gargaɗi ne, bin nari, da wuta, liman kafara, ga wanda ya kafirce masaƙon. Me yasa Allah ta'ala yake aiko su da saƙo? Li'alla yakuna linnasi hujjatun, saboda gada ya kasance mutane suna da hujja ga Allah ba'da rusul, bayan manzanni. Shi na sama a wata aya Allah ta'ala yake cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance masu azabtarwa ba har sai mun aiko da manzo. Wato duk al'ummar da kaga Allah ya mata azaba, to dalilin yi mata azaba shine an aiko mata da manzo ta ƙi imani da saƙon. Saboda haka duniya ba gidan zamana ba, akwai ranar sakamako gobe kiyama. To za a yi mata sakamako na yi mata azaba saboda an aiko da mai saƙo ta ƙi karɓawa. Shi na sama a wata aya Allah ta'ala yake cewa ma min ummatin illa khala fiha nazir. Ba wata al'umma face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. A wata aya Allah ta'ala ya ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu tagut. Haƙiƙa mun yi aike ga kowace al'umma manzo. Abinda manzon nan yake cewa shine a bauta ma Allah, a nisanci ɗagutu. Wato ma'ana ba wata al'umma face an aiko mata da manzo, in ma mun san shi ko ba mu san shi ba. Shi na sa masana ilimi suna cewa Allah ta'ala ya aiko annabawa 124,400, sannan an aiko manzanni 313. Amma ƙur'ani a cikin suratu Ali Imran sai Allah ta'ala ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Daga cikinsu akwai inda muka baka labarinsu, daga cikinsu akwai inda ba mu baka labarinsu ba. Wato hatta wannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda Allah ya ilmantar da shi sanin su su ya sani. Akwai waɗanda Allah shi ya bamma kansa, amma ya aiko su da saƙo, sai gobe kiyama za a gansu. To alhamdulillah, wannan al'umma Allah ta'ala ya mana babbar baiwa, ya aiko mana da shugaban manzanni, imamul mursalina, kuma cikamakon annabawa, khatimun nabiyina wa imamul mursalina, Muhammadun Rasulullah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wannan manzo ya rayu a duniya a babban gari Ummul Qura, uwar alƙaryu, ita ce Makka, wanda yau ko ba Amerika in yana son saƙafa ta wayewa, to babban burinsa shine ya je Makka, saboda akwai abin da akwai Makka wanda duk duniya babu inda akwai shi sai can. Misali, ɗakin Allah Ka'aba, da akwai garin da akwai ko ƙasa? Hajar al-Aswad, wanda malaman sunna suka ce mai baƙin duci, amma suna nuna bai da unhwani saboda ra'ayin sahabi Umar, yana cewa innaka la tanfa'u wa la tadurru laula masaska rasulullahi ma masastuka abadan. Yana cewa kai baƙin duci ne, baka da unhwani, baka cutarwa, in banda manzon Allah ya shafe ka da ba na shafarka. Wato shi sahabi Umar saboda ya ga annabi ya shafe shi, shine sai ka shafa ta ya sunna. To wannan dutsen An turo maƙiya daga ƙasashe daban-daban sun je Makka da sunan suna musulmi, kuma ba musulmi ba ne.